Fatima, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki arzikin albarka kuma ya miki arzikin miji nagari.
Amin baba.
Yadda kike faranta min, Allah ya faranta miki haka. Gashi uwarku ba ta gidan nan, ta yi tafiya, amma kamar tana nan wajen harkar abinci da kula da lafiyata. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Allah ya miki albarka. Kai kuma me kake mun wani irin kallo? Wallahi na mamake ka. To bari uwar taku ta dawo. Za ta san yadda za ta yi da kai. Ko ta mai da kai can gurin uwar tata da ta shagwaɓa ka, ka lalace aka kawo min kai, ba zan iya riƙe ka da wannan fitinar taka ba. Yau ka jawo magana, gobe ka jawo min zance. An magana kana wani ƙunƙuni kana kawar da kai. Fatima, Allah ya miki albarka.
Amin baba, mun gode sosai. Allah mun gode maka da ya ba mu uba kaman ka.
Masha Allah. Yanzu abin da za a yi, Fatima, ki je idan an kawo wuta an niƙa garin nan, ki ɗauko ki zo ki ɗan ɗora mana abinci ko? Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Haka ake son ɗa ta gari. Kai, tashi ka ban guri. Tashi mana ko sai na yi maka. Yaron banza, yaron wofi. Ai duk uwar taka, ai ita ta shagwaɓa ka. Shi sa ake cewa riƙon kaka sai a hankali.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin Diesel Hausa TV.
Assalamu alaikum masoya, 'yan uwa da abokan arziki. Sunana Janare a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna tare da ku, mu ci gaba da kallon, mu ci gaba da kallon, ci gaba da kallon DZ Hausa TV.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro ɗan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri. Ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.